Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Babban abin da ya haddasa rigima tsakanin Aisha Najamu da kuma Murja Ibrahim a TikTok shine Mahmud na cikin shirin Labari Na, yayin da yanzu haka wani babban sirri ya tono, yayin da Idris Mai Wushirya ya fito ya fallasa abin da ake ta ɓoye-ɓoye a kai. Wanda an tabbatar da cewa Idris Mai Wushirya gaskiya yake faɗa, ba wai sharri yake wa Aisha Najamun ba, wajen ganin cewa babu shakka akwai alakantuwa wacce ake ganin cewa har ta kai ga soyayya, wanda soyayyar kuma har take nema ta zama sanadiyar aurensu. Lallai babu shakka wannan babban al'amari ne wanda ya kamata mutane a ce an yi muku shela kun san da shi, yayin da ake hango tsakanin su da Nuhu Abdullahi da ita kanta Aisha Izzar So ɗin, wato Aisha Najamu, aure suke ƙoƙarin yi a wannan lokaci, yayin da ita kuma Murja take ikirarin cewa lallai babu shakka a yi magani idan tusa za ta hura wuta, shi kuma Mai Wushirya ya fito yana fallasawa. To menene abin da yake faruwa a cikin wannan lamari? Menene shirka-shirkar da ta shiga tsakanin Murja da kuma ita kanta Aisha Najamun, har wannan abu ita Murja take ganin cewa ba zai yiwu ba? Amma ko kaɗan ita Aisha Najamun ganin wannan bai tayar mata da hankali ba, ganin irin kalaman da Murja take ta yi a kanta a wannan kwanaki, wanda ana ganin cewa ita Aisha Najamu ta zama macijin ƙaiƙayi sari kanoki a bisa rigimar tata ita da Murja, duba da cewa ta fito ta yi abubuwa inda ba lalle ne social media a ce sun san su ba. Don haka magoya baya ba sa goyon bayan Murja akan wannan abu da take Aisha Najamu. Sai dai ita kuma Murja tana ganin cewa abin da Aisha Najamu ta yi mata ya ninka abin da take mata ita yanzu, wanda maida martani ga wanda ya cuce ka ba wani abu bane, ko addinin ka ya baka dama idan an ma ka haƙura ka kuma an kuma yi ma ka haƙura, to fa babu shakka kada a ƙare ma ka haƙura, duba da cewa raini yana shiga, wanda kuma idan aka raina ka ɗin baka da sauran galibu a wajen mutum. Irin bayanin da Murja ɗin take yi kenan sai fasuwar wannan lamari na auren Nuhu Abdullahi da kuma ita kanta Aisha Najamun, jarumar cikin fim ɗin nan mai dogon zango wato Izzar So, wanda shi kuma Nuhu Abdullahi ya kasance jarumi wanda aka fi sanin shi a yanzu haka a cikin shirin fim ɗin nan na Labari Na mai dogon zango, duk da je cewa an cire shi amma ana jita-jita zai dawo. Ta sanadiyar hakan har ta kai ga cewa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin hi da Aisha Najamu, wanda yanzu haka aka hango soyayya ce tsakanin su ruwa-ruwa, wanda aka hango hotunan su irin na za a yi aure, wanda har Idris Mai Wushirya yake fitowa dandalin na TikTok yana bayyana wa mutane da wanda ya sani da ma wanda bai sani ba. Lalle babu shakka hakikanin gaskiya wannan abu ya yi matuƙar girgiza mutane, haka zalika ya matuƙar ba da mamaki, kuma ya zama abin gori wa Murja da take goranta mata cewa bai kamata ta zo tana soyayya da ƙananan yara ba har ta riƙa tunanin cewa za a ƙwace mata su, wanda idan dai har ta isa ta bugi ƙirji ta soyayya da babban mutum. Wanda aka hango Aisha Najamun da kuma shi kanshi Mahmud ɗin na cikin shirin Labari Na wato Nuhu Abdullahi, wanda ake ganin cewa lallai babu shakka fa aure za su yi, kuma akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu, wanda hakan muna ganin cewa Aisha Najamu ta tauna aya ne domin tsakuwa ta ji tsoro, wanda muke ganin cewa da Murja take yin wannan lamari. Murja tana ganin cewa ba za ta iya ba, ita kuma tana nuna mata cewa lallai babu shakka wannan lamari mai faruwa ne. To menene abin da yake faruwa? Ita dai Murja dama ta bayyana irin ra'ayoyin da Aisha Najamu ta bayyana a dangane da rufe mata akawun ɗinta da aka yi, kuma ta nuna farin cikin ta tsintsa ba tare da wani risinawa wajen nuna hakan ba, wanda hakan ya kai ya kawo ga tayar masu da rigima tun a farkon, wanda kuma yanzu haka aka dawo mata da akawun ɗin har take gorantawa ita Aisha Najamu. Wannan dai shine sanadiyar rigimar su har ta kai ga yanzu haka mun hango ita kuma Aisha Najamun ta bugi ƙirji ta yi soyayya da wanda yake babban mutum, wanda kuma muke ganin cewa za ta kai ga aure, wanda kuma ake ganin cewa auren ma nan ba da daɗewa ba, tunda a cikin maganganun Idris Mai Wushirya yana cewa tunda bata gayyace shi ba kuma bata gaya mai ba, ba zai samu halartar zuwa wajen ɗaurin auren nasu ba. To wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin rana da kuma lokacin da za a ɗaura masa wannan aure idan ya tabbata. Kuma wanne irin fata za ku yi a gare ta idan wannan aure nasu ya ɗauru tsakaninta da Nuhu Abdullahi? Ita kuma Murja menene za ku gaya mata a wannan lokaci? Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci wato AMD TV Hausa. AMD TV Hausa ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum.